Da Sauran Rina 2 Episode 9. A episode 8 mun tsaya a daidai inda ake cewa kiran abban da ba su je ba kenan su duka biyu. Ba yadda za a yi hankali ya karɓi cewa Buhaila ta yi bacci a yau, saboda azabtar da zuciyarta da tunani yake yi tun lokacin da Najib ya furta mata wannan zance. Yana son ta. Bai da matar aure sai ita, duk wani kwanciyar hankali da take da shi ya yi ƙaura, ta shiga wani irin yanayi wanda tun da ta zo duniya ba ta taɓa shigarsa ba. Akwai wani hoto da suka taɓa ɗauka na 'yan gidan gaba ɗaya da sallah. Kowa aka wanke babban kati biyu aka ba shi don tarihi. Zuwan da Najib ya yi sau ɗaya hutu a shekaru 10 da ya yi a Malaysia, ta zuba wa hoton ido tana kallon Najib da Abdallah. A wannan lokacin sun yi adon da ya ba wa kowa sha'awa, kasancewar su duka biyun gwanayen iya kwalliya ne. Amma fa duk da haka Abdallah ya fi Najib kyau nesa ba kusa ba, don shi yadda ka san Balarabe haka yake, duk da cewa wankan tarwatsa ne ba fari ba, amma fa kyau a nan ba a maganarsa. Wata rana ƙawarta Halimatu babbar aminiyarta ta kawo mata ziyara. Tana kwance kan gado take cewa, ni fa Buhaila ina kyautata zaton yaya Abdallah son ki yake. Gabanta ya faɗi ta ce, wane irin so kike nufi? Idan ƙauna ce, na san yana ƙaunata fiye da tunaninki. Ke kanki kin san cikin gidan nan, kamar yadda na sha gaya miki, ba ni da matsala da kowa, babu wanda yake nuna min bambanci. Kalli wannan hoton yadda aka sanya na aka sa Abdallah a ciki. In ba an faɗa ba za ki ce ba 'yan gidan nan ba ne. Duk inda ake neman mutanen kirki waɗannan bayan Allah sun isa har sun wuce. Ina ƙaunar su iyaka kamar yadda suke ƙaunata. Allah bana tunanin yaya Abdallah sona yake so irin wanda kike tunani. Bai taɓa nuna min haka ba. Halimatu ta ce, to sai ya nuna miki? Idan kuma ba shi ba to yaya Najib yana son ki. Ta fiddo ido ta ce, don Allah ki daina gaya min haka, kada ki sa zuciyata ta buga. Ta yaya yaya Abdallah zai aure ni ballantana yaya Najib? Shi fa yaya Najib ɗan gida ne mai cikakken asali, mai cikakken gata. Ki dubi rayuwata Halimatu, daga ni sai mahaifiyata, ita ma ba a san inda take ba. Yaya za a yi iyayensa su amince da ya aure ni? Ta ce, to idan haka ne ke da Abdallah ai duk ɗaya, shi cikakken asalin gare shi? Ta ce, eh, Abdallah mahaifinsa suka sani a nan gidan, Allah ya yi masa rasuwa kamar yadda wai aka faɗa mana. Ni kuma uwata ce suka ji labarinta don ba su ma taɓa ganinta ba. Da ni da Abdallah wa ya fi asali? Halimatu, kowa yana da uwa, babu wanda ya faɗo daga sama. Kowa uwa mace ce ta haife shi tare da namiji, sai dai samun halattaccen uba wanda yake ba wa mutum cikakken asali mai kyau abin alfahari. Kowa yana da riba, domin mace ba ta iya haihuwa ita kaɗai sai da namiji. Amma ba kowane uba ne yake kasancewa halattacce ba. Hawaye ya zubo mata ta ce, Halimatu, ba ni da tabbacin waye ubana, ma'ana ubana na halak ne ko akasin haka. Wannan abu yana matuƙar tayar min da hankali tare da ɗimautar da ni idan na tuna cewar ban san wace ce ni ba. Duniya tana min ƙunci in rasa abin da ke min daɗi a cikinta. Mutane suna kallo na a matsayin wadda ba ta da damuwa, kasancewar ba a ganina a cikin yanayi na damuwa. Ina da damuwa a zuciyata ƙwarai da gaske. Kasancewata a wannan gida ne yake sanyaya zuciyata har nake ganin idan na zauna a cikin damuwa kamar na yi wa Allah butulcin baiwar da ya yi min ta iyayen riƙo ne, waɗanda suke tsaye gurin share min hawaye tamkar su suka haife ni. Halimatu, ina matuƙar baƙin cikin ya kasance yaya Najib yana sona. Ba zan so shi ba ko ba don iyayensa ba, ban dace da shi ba, bai dace da ni ba. Halimatu ta ɓata rai ta ce, wacce illa gare shi, wacce nakasa ce da yaya Najib? Ai a ganin ido ya fi yaya Abdallah tsada. Ta ce, ban ce miki ba shi da tsada ba, ban ce miki Abdallah ya fi shi ba, ra'ayi ne na zuciya kawai. Halimatu ta ce, wallahi Buhaila dukkanki baki isa ki kushe Najib ba. Ina mai baki shawara kada ki yarda zuciyarki ta tsani yaya Najib. Idan kina son kanki da arziki, idan ya ce yana son ki, ki buɗe hannuwanki biyu ki amshi soyayyarsa. Ko da ba kya son nasa, idan kin tsane shi to lallai ki sani, lallai ki tsani kanki. Don ke ɗin abar tsana ce, babu buƙatar in gaya miki dalilin da ya sa na gaya miki haka. Kin fi ni sanin waɗannan bayin Allah. Ko mai gadin gidan nan ya ce yana son ki, Ya dace idan kin kasance 'yar halak ki amshe shi saboda darajarsu, ballantana ɗan da suka haifa. Tun daga wannan rana da suka yi wannan hira, Buhaila ta shiga addu'ar Allah ya taimake ta kada Najib ya ce yana son ta. Ta ga inda yake da nakasa ba. Ra'ayinsa ne kawai ba ta da shi da kuma tsoron abin da zai biyo baya ga iyayensa yayin da ya furta cewar yana son ta. Sai dai kuma kash, abin da take gudu ne ya faru. A yau ɗin nan na hangi zallar fitina a idanun Najib. Abin da ya gaya mata haka yake nufi, ba zai janye ba. Zuciyarta ta karaya, ta ajiye hoton ta miƙe za ta shige banɗaki. Ihsan ta shigo, fuskar ta ba walwala ta zauna. Buhaila ta shiga banɗakin ta yi alwala ta fito. Har ta tada sallah ta idar Ihsan bata ce komai ba, sai ita ce ta ce mata, "Ihsan, lafiya?" Ta yi mata kallon sama da ƙasa ta ce, "Wace amsa kika ba wa yaya Najib yayin da ya ce yana son ki har ya rikice daga dawowarsa a yau ɗin nan?" Gaban ta yi mugun faɗuwa, muryarta na rawa ta ce, "Ni fa bai ce yana sona ba, don Allah Ihsan ki taushe shi kada ya gaya wa wani ballantana su Abba su ji." Ihsan ta lanƙwashe hannuwanta a ƙirji, kallon Buhaila kawai take, ta rasa abin da za ta ce mata. Da ƙyar Najib ya lallashi zuciyarsa ya danne maganar son da yake wa Buhaila don a gama maganar ba da kwangilar aikin ginin asibitinsa kamar yadda Abba yake buƙata. Abba yana son ya kasance Najib bai sa komai a gabansa ba sai wannan aiki, domin a samu nasarar gina asibiti mai zaman kansa wanda za a zuba ƙwararrun likitoci maza da mata. Aikin asibiti shine kula da matsalolin mata da masu haihuwa tun daga samun ciki zuwa haihuwa da kula da jarirai. Wannan shine karatun da Najib ya yi a Malaysia tsawon waɗannan shekarun. Abba ya ji daɗin takardun da ya fito da su masu daraja, wanda hakan ne ya ɗan rage fushin da Abban ya yi da Najib a sanadiyar mu'amalar da ya iske shi yana yi da mata a Malaysia. Sannan kuma dawowar da Najib ya yi kai tsaye ta nuna zai kimtsu. Hakanan ya yi wa Abban rantsuwa da Allah akan zai yi aure a kwanaki kusa, kuma zai auri 'yar da za su yi farin ciki da ita. Roƙon da yake yi dai shine Abban ya janye ƙudurinsa na aura masa ɗaya daga cikin 'yan matan nan uku da ya aika masa da hotunansu a Malaysia. Lokacin da ya faɗi wannan maganar, Abba na kishingiɗe yana kallonsa. Sheƙeƙe ya ce, "Da me ka fi su, kamun kai ko dukiya?" Kan Najib na ƙasa ya ce, "A'a Abba." Ya yi murmushi ya ce, "Najib, ka san baka da kamun kai, a baka ɗiya ta mutunci mai daraja, sassauci ɗaya za ka samu a gurina shine kada ya kasance takardunka sun yi kyau. Wannan shine zai sa in ɗaga lokacin ɗaurin aurenka zuwa kammala aikin ginin asibitinka. In ga zamanka a ofis, ka fara aiki sosai, ka tabbatar ka gama daidaitawa da wadda za ka aura ɗin. In ba haka ba, za ka auri ɗaya a cikin waɗannan mata, ko kana so ko ba ka so. Abin da kake aikatawa na saƙon Allah kuma wannan tsakaninka ne da Ubangijinka. In ka ga dama ka ɗaura ɗamara ka roƙi gafarar Allah, in baka ga dama ba kuma ka ci gaba. Ba kabarinmu ɗaya ba. Ko a lahira wani bai ɗaukar laifin wani. Allah ba zai kama ni da laifinka ba, Najib, saboda haka gyara kayanka baya zama sauke mu raba. Lokacin ina matashi kamar ka Najib, na fi ka gata. Kana ƙoƙarin neman na kanka a yanzu don ka tallafi rayuwarka. Ni kuwa a nawa zamanin duk abin da aka mallaka min na jin daɗin rayuwa jira ake idan na lalata a saya min wani. Kuma ina da farin jini na mata wanda baka da shi. Idan lalacewa na so in yi sai in lalace, amma ban yi ba, don na san idan na yi kaina na illata. Zan haifa ba wani ba, kowa ya gyara ya sani. Najib, haka kowa ya ɓata ya sani. Kada ka manta duk abin da ka aikata da 'yar wani da sannu za a aikata da taka. San dai ba wanda ya fi wani a gurin Allah, sai dai wanda ya fi tsoronsa." Waɗannan maganganu na Abba su suka tsaya wa Najib a rai, kai sai da ya ji komai ya fita daga ransa. Daga shi har Abdallah ba su da kuzari, kowanne damuwa ta yi masa yawa a zuci akan mace ƙwaya ɗaya. Ayyuka sun yi musu yawa. Najib yana fama da zirga-zirga gurin aikin ginin asibiti, Abdallah yana fama da zirga-zirga Shigowar wasu kaya nasu da aka shigo da su. Wannan satin gaba ɗaya yana tsakanin Lagos da Kwatano don an samu matsala gurin shigowar kayan. Najib kuma yana nan Kano tare da Abba a gidansu. In banda Ihsan da Fati da Buhaila, ba wanda ya san Najib yana son Buhaila. Tun a ranar da ya dawo ya iske su a falo, Ihsan da Fati, ya gaya musu yana son Buhaila a cikin yanayi na ɗaurewar fuska. Gudun raini a lokacin nan Ihsan ta dafe ƙirji ta ce, "Yaya, me za ka yi da Buhaila, yarinyar da ba a san asalinta ba? Gaskiya yaya, sai dai in kyau ne ya ruɗe ka." Ya fidda hannu ya kwaɗa mata mari cikin matsanancin fushi ya ce, "Ni za ki gaya wa haka? Tsammanin ki shawarar ki nake nema?" Ta yi ƙasa da kanta. Fati kuma ta ce, "Yaya, Buhaila ta amsa tana son ka?" Ya ce, "Ban ga alama ba Fatima, zai wahala ta so ni," duk da cewa bata furta hakan da bakinta ba. Yanayinta ne ya nuna min haka yayin da na bayyana mata soyayya. Kowacce ta kasa magana har ya gaji da zama ya tashi zai fita. Fati ta ce, "Yaya, me kake so mu yi a kai? Kana son mu jawo maka hankalinta ne?" Ya ce, "Eh, duk abin da za ku iya kuna iya yi Fati. Ni kan ba ni da mata sai Buhaila insha Allahu, ko kuma akwai wanda kuka tabbatar ta zaɓe shi a matsayin zaɓin zuciyarta ne?" Fati ta ce, "Yaya, ko tana da zaɓin a zuciyarta, tunda kana so ai ya zama wajibi inda ita 'yar halak ce ta yi na'am da batunka." Najib ya jima kansa a ƙasa, fuskarsa na ƙunshe da damuwa. Ya yi doguwar ajiyar zuciya ya ɗago kansa ya ce, "Matsalar da zuciyata ke da ita shine idan tana son abu ba ta iya yin haƙuri a kansa. Bai dace kasancewar riƙon Buhaila a gidan nan ya zamo abin da kowa zai kalla a dinga ganin ya zamo dole ta bani haɗin kai a fannin soyayya ba. Buhaila tana da damar zaɓen mijin da take so, wanda take ra'ayi a bisa kashin kanta. Don riƙon da aka yi mata na don Allah ne ba don ni Najib ba." Ya sa kai ya fice. Baƙar aniya shine za ka shigo zuwa kan application ɗin wayarka na Arewa Nishaɗi. Idan kana so ka sauke wannan application ɗin na Android, za ka shiga zuwa adireshin da na ajiye a ƙasan wannan bidiyo ɗin, zai kawo ka zuwa wannan shafin. In ya buɗe ma sai ka danna alamar download. Kaga ya nuna mana alamar yayi downloading. Yadda za ka install ɗinsa sai ka danna alamar open ɗin. Bayan ya gama downloading sai ka shigo zuwa inda kai downloading ɗin shi. Za ka gan shi an sa app 571210, sai ka danna alamar install. Kaga ya gama sai kai done. Za ka iya buɗe shi ta nan. Idan ka zo kan wayarka za ka gan shi ya sauka a jerin app. Bayan ya buɗo ma application ɗin za ka ga alamar fim ɗin a page na farko. Idan kuma baka gan shi ba sai ka shigo zuwa ɓangaren menu na application ɗin.